أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
ذلك ɗin nan khabar mubtada'in muqaddarin, khabar mubtada'in muqaddarin, wato labarin mubtada ne wanda aka kaddara shi. Al'amru lamarin zalika haka ne, haka yake. Aw sha'anu ko kuma sha'anin zalika al-mazkur, wancanan ka abin ambato shine wato lamarin, shine sha'ani. Wa man yu'azzim hurmatullahi, duk wanda ya girmama abubuwan alfarman Allah, hiya ma la yahillu intihaquhu, ita ce wato abin da bai halatta a keta shi ba. Wa huwa ai girmama ta ɗin nan khairul lahu, shine ba alheri gare shi inda rabi a wajen ubangijinsa.
الله غير مشركين به.
Kuna fa lillahi, ai kuna masu miƙa wuya adilina, wato muna fa'a, kuna wato kuna fa'a lillahi, ai masu wato miƙa wuya lillahi ga Allah, ai musulmi na kuna masu miƙa wuya adilina, masu kaucewa an kulli dinin gaban dukkan addini suwa dinihi, in banda dinin da Allah ya yarda da shi. Gaira mushrikina, ba kuna tare wato da masu tare wani abu a cikin bauta bihi da shi ba.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Sahi duk wanda wato ya tara wani abun bauta billahi da Allah, to fa ka annama kharra min as-samai, kamar ya faɗo ne daga sama. Wata haddabu ɗairu, sai wato tsuntsaye tsuntsu ya kauce shi, ai ta khudhu, ta kama shi bi sur'atin da gaggawa, aw ta hawi bihi rihu, ko kuma iska ta jefo shi ta faɗo da shi fi makanin abu gire sahiqin, ai ba'idin mai nisa, ai fa huwa la yurja, ai fa huwa la yurja khalasuhu, wato za ta jefo shi daga inda ba a ƙaunar wato kuɓutarsa.
ذلك
Zalika ai lamarin kazalika haka yake.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Kulo duk wanda ya girmama alamomin addinin Allah, ai fa innaha, ai fa inna ta'zimaha, san dai girmama ta, wa hiya albudun, ita ce wa'annan wato hadayar da za a kai harami, wato raquma allati tuhuda, wacce ake kai hadayar ta lil haram ga harami, da an tustahsana, shine a kyautata ta, wa tustasmana, kuma a kibanta ta, a kiwota ta da kiba. To duk wanda wato ya girmama wannan wato abuwa na addinin Allah, to fa innaha haƙiƙa girmama tan min taqwal qulub, yana daga cikin tsoron Allah da yake cikin zukata, minhum daga gare su. Sun miyar sha'airu, an ambace ta sha'airu li ish'ariha, saboda wato sanarwarta ko kuma nuna wata, wato saboda yi mata alama da ake bi matu urabu, da abin da ake sanin ta biye da shi, annaha hadiyun, ita hadaya ce, kaɗa ana hadidatin, kamar wato sukan wato ƙarfe bisa nami da ake yi a tozanta.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى.
Wato duk abubuwan amfani ya tabbata gare ku biya a cikinta, kar ku biha kamar hawanta, wal hamla da ɗaukan kaya alaiha a kanta, ku ɗora mata ma la yadurruha, abin da ba zai cuce ta ba, ila ajalin, zuwa ga ajali musamman abin ambato, a shine lokacin da za a soke ta.
ثم محلها إلى البيت العتيق.
Baitul ati Sannan mahilla ai bigiran da ya halatta wato a soke ta ilal bait zuwa ga daki ne al'atiq wanda yake da dadde, ai inda huwa a wajen sa. Wal muradu abin da ya nufi al haram harami ne jami'uhu baki ɗayan sa.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Kowace al'umma, kowace jama'a musulma ce, kowace jama'a musulma salafat da ta riga ya kablakun kafin ku ku zo, ja'alna mansakan, wato mun sanya mata abubuwa na ibada. Mansakan ɗin nan wato ismu makani ya bi fati sini masdaru wa bi kasriha kuma ismu makani, ai zabahan yanka qurbana dan wato yin ibada, aw makanu ko kuma bigiran wato ibadar ne, li yazkuru ismallahi dan su ambaci sunan Allah alama razaqahum bisa abin da ya arzuta su min bahimatul an'ami daga wato dabbobin nima inda zabi yayin wato yanka ta.
وإلهكم إله واحد.
Ubangijinku ilahun Ubangiji ne wahidun makaɗaici.
فله أسلموا.
Ku miƙa wuya gare shi, ai in ƙadu ku jawo.
وبشر المخبتين.
Wato kai albashir da almukhbitina ay almudiina masu biyayya, almutawaziina masu kankan da kai.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne wanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum zukatan sai su tsorata, wasabirina da masu haƙuri alama asaban musu abin da ya same su min albalaya daga musibu, wal muqimis salati da masu tsaye da sallah fi auqatiha a cikin wakatinta, wa mimma razaqnahum yunfiquna da kuma wa'anda suke ciyawa cikin abin da muka arzuta su, ay yatasaddaquna suke yin sadaka.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Wal buduna ay jam'u badanati. Ai daga alamomi mun sanya ta ta zama alamomi na wato addinin Allah lakum gare ku, lakum fiha khairun alheri ya tabbata gare ku fiha a cikin ta, da kau zai afku bid duniya a duniya kama ta kaddama kamar yadda ya gabata, wa ajrun da kuma lada fil uquba a lahira.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
To ku ambaci sunan Allah ku yi bismillah alaiha akanta, ai inda na hadiha yayin soke ta ku yi bismillah sawaba, ai qa'imatan tana mai tsaya ala salasin bisa kafa uku, ai maqulatul yadul yusra an daure wato kafarta wato ta hannunta na dama.
وإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Fa idza wajabat junubuha idan wato ta faɗi ai saka ta faɗi ila al-ard zuwa ga ƙasa ba da nahar bayan sokewa, wa huwa waqtul akli to shine kuma lokacin ci mina da gareta, to fa kulu ku ci mina da gareta in shi in kun zo, wa atimul qani'a kuma ku ciyar da alqani'a wanda yake wato baya tambaya ya wadatu da abin da ake bashi, ai allazi yaqna wanda yake wadatuwa bima yuda da abin da aka bashi, wala yasalu baya roƙo, wala ya ta'arradu kuma baya bujira wato baya bujira wajen roƙon, wal mu'tar da kuma mai tambayar al mu'tar ya kawo kansa ya roƙa.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Kazalika ai misalin irin wannan wato horewar ne saharna lakum saharna halakum muka hore ta gare ku bi an tanharu bi an tunhara shine a soke ta wa turkaba kuma a hauta, to duk wannan horewar mu ce. Wa illa da ba dan mun hore ai haka ba lam tudak ba za a sami iko akan ta ba, ba za a iya hawanta ba, ba za kuma a iya soke ta ba. To duk muku haka ne la'allakum tashkuruna ko ka gode wa inami ni'imomi na da ne alaikum akan ku.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
Lan yanala Allah duhuma namanta wala dima'uha wala jannanta lan yanala Allah ai ba za a ɗaukaka shi zuwa ga Allah ba.
ولكن يناله التقوى منكم.
Sai dai kawai tsoron Allah daga wajen ku shine ake ɗaukaka zuwa ga Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ai al'amalu salihu ai aiki wato nagari alkhalis wanda aka yi wato tsarkakakke lahu gare shi ma al'iman tare da imani.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم.
Haka nan dai kazalika haka nan sakhar halakum ya hore muku Ya hore ta gare ku, litukabbirullaha, dan wato ku yi kabbarori, ku gode wa Allah, ku girmama Allah, alama hadakum, bisa abin da wato ya ba ku, ai arshadakum, bisa abin da ya shirye da ku, li ma'alim dini, wato buguguwan addinin sa, wa manasiku hajji, da wuraren yin aikin hajjin sa.
وبشر المحسنين.
Ka albishir ga almuhsinin, ai almuwahhidin, masu kadaita Allah.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Hakika dai Allah wato yana kariya ga waɗanda suka yi imani, yana kare su ga wa'ilal mushrikina, musibin mushrikai.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allah, hakika Allah, la yuhibbu, ai yana yin uquba ga kullu khawanin, dukkan mai yin ha'inci, fi amanati, a cikin amanarsa, in an amince masa to sai ya ha'inci. Kafurin, mai butulcewa, li ni'mati, ga ni'imar Ubangiji. Wa hum mushrikuna, su ne mushrikai. Wal ma'ana, ma'ana dai, annahu yu'aqibu, shi ne musu uquba.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Zulimu, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa, ma'ana an yi izini ga muminai an yi ƙatilu, su je su yaƙi. Wa hazihi awwalu ayatin, wannan ita ce farkon aya nazalar da ta sauka fil jihadi, cikin jihadi. To Ubangiji ya yi musu izini su je su yaƙi, bi annahum, saboda cewa su dai zulimu, an zalunce su ne wa'anda aka fitar da su daga gidajensu bi gairi haƙƙin, ba da wato haƙƙi ba, fil ihraji, wajen fitarwar. Ai ma ukhruju, ba a fitar da su ba, illa an yaqulu, sai dai kawai faɗin su da suke, rabbuna Allah, Allah ne ubangijin mu, wahdahu, shi kadai. Wa hadha alqawl, wannan zance, haƙƙun, gaskiya ne. Wal ikhraju, fitarwa kuma, bihi, da shi wannan ikhrajun, fitarwa ne, bi gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات.
Ba don wato kariyar Ubangiji ba, wato ba don wato daf'ullahi ko difa'ullahi ba, wato da ba don wato difa'ullahi, kiyayewa Allah da kariyarsa da yake wa annasa mutane ba, ba da shashin su, ai wato badalun badali badal ba'din badalin ba'di ne minan nasu daga nasi, wato ba shashin su bi ba'din da shashi, lahudimat sawami'u, wato da bit tajdidi huddimat litaksir, an rurrushe, wata bit takhfif ma lahudimat, da an rushe sawami'u, gidajen wato ibada, lirruhban, na ruhbanawa, wa biya'u, da kuma coci coci, lin nasara, na nasara, wa salawatun, da gidan wato dai waɗansu coci cocin, lil Yahudi, na Yahuda, bil ibraniyyati, da Ibraniyanci, wa masajidu
ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Da kuma masallatai, lil musulmi, da musulmai, wanda ake ambatan Allah biya a cikin ta, ai wannan ake ambatan Allah biya a cikin ta kasiran, da yawa.
ولينصرن الله من ينصره.
Wallahi Allah zai taimaki wanda yake taimakon addinin sa.
إن الله لقوي عزيز.
Hakika Allah laƙawayi mai ƙarfi ne ala khalqihi, a bisa halittarsa, azizun, magwayi ne, bi sultanihi, cikin ikonsa, wa qudratihi, da ikonsa dai.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Su ne waɗanda idan muka ba su dama fil ardi, a ƙasa, bi nasrihim, da taimakon su, ala aduwwihim, bisa maƙiyinsu, sai su tsaye da sallah kuma su suna hari ga buran mummunan aiki. To jawabu sharɗi wa huwa jawabu sharɗi wa huwa jawabu silatul mawsul, wa yuqaddar qawluhu hum, shine wato mubtada, ma'ana humul lazina in makkannahum kenan.
ولله عاقبة الأمور.
Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga Allah, ai kuma koma ta tabbata ilai, zuwa gare shi, bil akhirati, a gidan lahira.
وإن
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su.
رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم رفعه.
Na'am. Ya ɗaga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato marfu'i ne hadisin.
أن من الساعة
Cewa yana daga cikin alamomin tashin alkiyama
إماتة الصلوات
wato imatatu salawat, wato kashe wuraren da ake sallah,
واتباع الشهوات
da bin soye-soyen zuciya,
والميل إلى الهوى
da kuma karkata zuwa ga son zuciya.
ويكون الأمراء خونة
To su kuma shugabanni su zama ha'inai,
وزراء فسقة.
su kuma waziransu su zama wato fasikai.
فوسب سلمان فوسب سلمان
Eh? To sai Salman al-Farisi ya zabura, fakala ya ce,
قال: بأبي وأمي
fansa ta tabbata gare ka da uwata da ubana ya Rasulullahi,
إن هذا لكائن؟
shin yanzu wannan abin da ka faɗa zai kasance?
قال: نعم يا سلمان.
Sai manzo Allah ya ce, eh, zai kasance ya Salmanu.
إنها يذوب قلب المؤمن
Yayin nan wato zuciyar mumini za ta narke
ما يذوب الملح في الماء،
kamar yadda wato gishiri yake narkewa a ruwa.
ولا يستطيع أن يغير.
Ba zai sami iko an yi ya canja duk abin da yake gudana ba.
قال: أو يكون ذلك؟
Sai Salman ya ce, yanzu za a yi wannan ya Rasulullahi?
قال: نعم يا سلمان.
Sai ce, eh, za a yi ya Salmanu.
إن أزل الناس يومئذ المؤمن
Wato mafi ƙasƙancin mutane a wannan lokacin
المؤمن
shine wato mumini,
يمشي بين أظهرهم بالمخالفة،
yana wato tafiya tsakaninsu da sabawa.
إن تكلم أكلوه،
Idan su yayi magana shi mumini sai su cinye shi.
وإن سكت مات بغيظه.
Idan ya shiru kuma bai magana ba sai ya mutu da bakin cikinsa.
قال عمر رضي الله عنه
Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن هذا السلطان
ka bani labari ga wannan wato shugaba
الذي ذلت له الرقاب
wanda wato wuyaye suka kankan da kai gare shi,
وخضعت له الأجساد.
wato jikuna kuma suka kankan da kai ɗaya gare shi.
ما هو؟
Menene shi?
قال: ظل الله في الأرض.
Shine wato zillullahi, inuwa Allah, fil ardi, a bayan ƙasa.
فإذا أحسن فله الأجر وعليكم الشكر.
In ya kyauta yana da lada, wato ko kuma godiya ce akan ku gode masa.
وإذا أساء فعليه الأسر
In ya munana kuma wato laifi ya tabbata a kansa,
وعليكم الصبر.
ku kuma sai ku yi haƙuri.
في الحديث:
Ya zo a cikin hadisi,
عدل ساعة
adalcin sa'a ɗaya,
خير من عبادة 70 سنة.
wato jagora ya adalci sa'a ɗaya ya fi masa yi ibada shekara 70. Ai, adalci muhimmi ne. Dama in Allah ya baka jagoranci ko ya kai ka wuta ko ya kai ka aljanna. Eh. La 70. 70 sana. Ai. To, Allah ga mu gare ka. Astaghfirullah. To, in kazibuka.
نعم. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
To, idan dai mutanenka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in dai suka sare fantar da kai, wannan ana haƙurƙurtar da annabi ne, ana haƙurƙurtar da manzo Allah, ana nuna masa manzanni ma da suka gabata su ma mutanensu sun sare fantar da su, sun musu wato nau'o'i na isgilanci. To shine Allah yake haƙurƙurtar da manzo Allah, yake cewa in dai har waɗannan mutanen, wannan kafiran na wannan zamaninka, in sun sarefantar da kai, to faqad kazzaba qablahum qaumun nuh, mutanen annabi Nuhu ma su ma sun sarefantar da shi. Tani su qaumi.
وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى.
Ba mutanen ka ba banu Isra'ila. Eh, ai fa duba haula ya mutu lahu wa'annan duk da aka faɗa, wato mutanen duk sun sarrafantar da manzannin su, to talaka uswatun bihim, to kai ma sai kai koyi da su. To domin waɗancan duk da suka gabace ka abin da ake maka ɗin nan, to su ma an yi musu, ya Rasulullah, kai haƙuri.
وأمليت للكافرين ثم أخذتهم.
Na saurara ga kafirai, ai am haltu na saurara musu da ta'akhiri iqabi, da jinkirta hukuma lahum gare su. Bayan nan kuma a kasu sannan na kama su bil azabi da azaba.
فكيف كان نكير؟
Yaya tanadi na ya kasance, ya tanadi na ya kasance ne musu azaba da yanzu takzibin da sarrafan wasu, wato na kama su bi hilakin da halakar da su. Wal istifhamu nan na takariri ne, ai huwa waqi'un bihim, ai huwa waqi'un mawqi'ahu, shine afwani ma kasa.
وكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Mace ai da yawa daga cikin ahalin alƙaryu da muka halakar da su, muka halakar da alƙaryun, wato ana nufin muka halakar da alƙarya tare da mutanen gaba ɗaya. Wa hiya zalimatu, tana azzalima da kuma duk wurin da kafircin su. Wa hiya khawiyatu, wannan alƙarya ta zo ta zama karyayya, ai ta ki da karyayya, ma'ana ta faɗi ta rurrushe ala urushiha bisa rufinta. Wa kam min bi'rin, da yawa ma akwai rijiya mu'addalatu, wato ababbari, ai matrukatun ababbari, wato ba a amfani da ita, bi mautu ahliha, da mutuwar mutanen wajen rijiyar. Wa ƙasirin, da kuma wato gidan mulki ko kuma katanga mashidin abin ɗaukakawa, ai rafi'in abin ɗaukakawa, ƙari ya wofinta bi mautu ahlihi da mutuwar ahalinsa.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Yanzu ba su yi tafiya ba ne, wato su wato ku fara maka kafiran maka ba su yi tafiya ba ne fil ardi a cikin ƙasa, wata kunu lahum qulubun, balle zukata ta kasance gare su yafqahu wa yaqiluna, da suke hankaltar abubuwa da haɗe ta, suke hankaltar ma sadara, suke hankaltar abin da ya sauka bil mukazzibin da masu sarrafa cewa wa'anda suka sarrafa da manzannin su kablan gaban su, au azanu, ko su zama suna da kunne ya fahuna da za su riƙa ji bi haɗe ta akbarahum labarin su bil ihlaki da halakarwa wa kharabi diyari da rufe gidajensu, bai a tabiru balle su riƙa jin wannan su izina.
فإنها لا ولكن تعمى القلوب التي في
La ta'amal lamarin ba la ta'amal absaru, wato magane ba sa makancewa, walakin ta'amal qulub, kadai dai zukata ne suke makancewa, allati fi suduri, wanda take cikin kiraza. Wannan takidin takidi ne, dama karatun baya muna ta yin bayani irin wannan. Allah yana ta gaya mana cewa mutanen Makka a wajen tafiye-tafiyensu ba sa izina da al'ummatai da aka halakar. Eh, Allah ya halakar da al'ummatai waɗanda suka sarrafantar da wato manzanninsu. Shine a nan ma Allah yake daɗa maimaita abin da wato ya faɗa musu tun a can baya a yan kwanakin nan duk mun bayanin sa. Afalam yasiru fil ardi fatakun lahum qulubun yaqiluna biha aw azani yasma'una biha. Eh, suna da zukata su fahimta, suna da majalisai su riƙa sauraron, ko da ba su gani ba ana yi musu bayani, ana yi musu labarin abin da ya gabata, domin Qur'ani ya zo duk yayi bayanin abin da aka yi. In ma ba su yi tafiyar Rilatu Shita wa Sham sun wuce wannan garurrukan ba, to Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mutanen annabi kaza sun zo sun yi kaza, an musu kaza, mutanen annabi kaza sun zo sun yi kaza, an musu kaza. To duk wannan bai isa su ɗau darasi ba, kuma su yi izina, duk bai ishe su ba.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Su dai kafiran makan nan suna neman gaggautowa ka bil azabu da azaba, wato suna nema ka gaggauto a kawo musu azaba, ma'ana in dai magana da kake faɗa gaskiya ce, to maza maza azaba ta sauka. To walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah ba zai saba alƙawarinsa, baya saba alƙawari kuma ba zai saba ba. Bi inzalil azab, saukar azaba, saukar da azaba, tunda ya ce zai saukar to ba zai saba ba, sai dai ayi saurare. To fa an jazahu, sai ya zartar da wannan abin da ya alƙawari ya narko da shi Yau Badr, ranar Badar, shine aka yi musu kace kace a ranar Badar. Duk manyan su da suka je Badar aka kashe su, wasu ko manyan aka ribace su. Wa inna yawan
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
To san dai wato yini ɗaya a wajen ubangijin min ayyamil akhirati, daga wato kwanukan lahira, bil azabi da azaba, ka albi sanati, kai ka ce shekara 1000 ne, min ma ta uduna, daga abin da kuke kirgawa. Wato yini ɗaya wato a ranar lahira wato yayi daidai da shekara 1000 na rayuwar duniya. Eh, sai an shekara 1000 sannan za a yi daidai gwargwadon yini ɗaya a ranar lahira.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Masi da yawa dai min ƙaryatin, daga ahalin alƙarya, na saurara mata, wahiyar zalimatun, tana azzalima, sun ma akhadtuha, sai na kama ta, ma'ana na kama ahalin alƙaryar, wato ne musu azaba bayan an saurara musu ba su dawo daga kan batansu ba, to sai na kama su, iji Ubangiji. Wa ilayyal masir, makoma tana gare ni.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
To sai Ubangiji ya ce da manzo Allah, ka gaya wa mutane, su mutanen Makka dai, mutanen Makka dai, ahalin Makkata, eh, ka gaya musu kaɗai dai ni mai gargaɗi ne ga duk wanda wato ya saba abin da na zo da shi. Eh, mubinu, kuma mai gargaɗi wato bayyananne, kuma wa ana bashiru, ni kuma mai albishir ne lil mu'minina, ga mu'minai.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق
Wa rizqun karim. Kaga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka nagari, to gafara ta tabbata gare su daga zunubansu. Sai laifuffukan da suka yi za a gafarta musu. Sun imani, sun yi ayyuka nagari, tun da dama innal hasanatu yuzhibna sayyi'at, ko to shikenan za a gafarta musu. Kuma wato suna da arziki wanda yake mai girma, shine aljanna.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Yayin kaga wanda suka yi ɗawainiya fi ayatina, cikin ayoyinmu, shine alqur'ani, wato bi ibdaliha, da ɓata ta, wani zubin su ce wato wannan ayoyin asatirul awwalina, eh, ko kuma su ce wannan duk abubuwa ne da ake cewa a zo qur'ani magana ce ta mai sihiri. To duk wa'annan da suke ɓata shi, to mu'jizina, wato mu'jizina suna masu gajiyawa, eh, mu'jizina ko mu'ajizina?
معاجزين.
To wata kira ce mu'ajjizi da shadda ko?
نعم.
To mu'ajjizina suna masu gajiyar da, mu'ajjizina masu gajiyar da waɗanda suka ba annabi kenan. Eh, shine mu'ajjizina in an masa shadda kenan, eh, kamar yadda shi mai tafsirin ya ce. To mu'ajjizina suna masu wato gajiyar da manitta ba annabiya, waɗanda suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyan subunahum, ai suna dangana su ilal ajzi, zuwa gajiyawa, wa yusbidunahum, suna daƙirar da su anil imani, gabaran imani, aw muqaddirina ajzahum, ko kuwa a fasara yadda take ana ababan wannan ana kaddara wato gajiya wasu anhum gaburan su. Wa fi qira'atin, aw ta qira'a kuma mu'ajizina, ai ba su wato tsere da na gare mu, yazunnuna, ai wato kasu riƙa zaton an yi fituna za su tsere mana, bi inkarihimul ba'sa, da inkarin su tashin alkiyama, wal iqaba, da kuma inkarin su da uquba, cewa ba za a yi tashin alkiyama ba kuma ba za a yi musu uquba ba.
نعم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
In ya ce wato suna cewa wato suna gajiyar da wato suna wato ganin wato waɗanda suke bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato sun gaji su ba su iya komai ba. Eh, ba su ne har suke cewa in manzo Allah yana son wato su su imani, to waɗannan fakiran da suka kewaye su su tashe ya tashe su, eh, sai su zo sai su imani. Amma irin su bai kamata a ce suna zaune irin waɗannan suna zaune ba, ka gani? To duk irin waɗannan wato abubuwan nan, wato irin abubuwan da suka faɗa ne, kaga sun gajiyar da su. Ko kuma kar su ɗauka su abin da suke yi, eh, ko su kafiran kar su ɗauka abin da suke yi na kafirci, to kar su ɗauka sun tsere mana ba za mu iya kama su ba. Eh, za mu kama su, eh, za mu kama su kuma za mu yi musu uquba. Eh, zaton da suke na sun tsere, wato saboda suna inkarin tashin alkiyama. Eh, ba za a yi tashin alkiyama ba, balle kuma har a zo a ce za a yi hisabi, wato a kai wani wuta a kai wani aljanna. Ula'ika wancananka ashabul jahim, su ne wato yan jahima, yan wuta kenan. Wa ma arsalna
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في
أمنيته. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko manzo ba da ya gabace ka. To rasulun ɗin nan huwa nabiyyun, shine annabi, umira bit tabligi, da aka yi umarni, aka yi masa umarni ya isar da ake, to wannan shine manzo. Wala nabiyyun wala annabi, eh, shi kuma annabi lam yu'mar bit tabligi, an ba shi annabta amma ba ya masa umarni ba, ba a masa izini wato ya kai sako gun kowa ba, shine annabi. Eh, to illa iza tamanna, sai dai idan ya tashi yin karatu, to shikenan shedan zai jefa wato wani rudami fi umniyati a cikin karatunsa, zai jefa ma laysa min alqur'ani, abin da baya cikin alqur'ani, mimma yardahu almursalu ilaihim, daga abin da wato wanda aka yake zuwa gare su in suka ji wannan to za su yarda da shi. Wa qarqara annabi sallallahu alaihi wasallam fi suratul Najm, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta a cikin suratul najmi bi majalisin, a mazaunin min quraishin, na quraishawa, ba'da afara'aytumul lata wal Uzza, bayan ayan nan da Allah yake cewa afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithatul ukhra, to sai shedan yayi masa jifa, ya jefa wasu kalmomi bayan wannan, ya ce bil qa'i shaytani, da jefawar shaydan ala lisanihi, bisa harshen manzo Allah, min gairi ilmihi, ba tare da sanin sababi da shi, sai jefa masa wayannan kalmomin, tilkal garani qulula wa inna shafa'atuhunna la turtaja. To fa farihu bi zalika, su kafirai sai suka yi wato farin ciki da jin wannan. Summa akhbarahu Jibril, sai Jibril ya gaya manzo Allah ga fa abin da ya faru, bima alqahu shaytan, da abin da shaytan ya jefa masa, ala lisani, bisa harshen sa, min zalika, daga wannan. Fa hazina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bakin ciki, wasuliya, sai aka haƙurƙurtar da shi bi hazil ayati, da wannan aya mai zuwa, liyat inna, dan ya samu nutsuwa.
هذه الآية.
Sababin saukar wannan aya.
وقد ظلت قدم المفسر هنا.
Wato haƙiƙa wato zallat, wato kafar wato mai yin wannan tafsirin ta darje a nan.
إنه قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم بسورة النجم
Cewa shi dai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul najmi a wajen majalisi na Qurayshawa
قريش بعد أفرأيتم اللات والعزى
bayan inda Allah yake cewa afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra,
ومناة الثالثة بإلقاء الشيطان على لسانه
da jefawar shedan a bisa harshen sa ba tare da ilimin sa ba.
من غير علمه. تلك غراني الأولى.
Tilkal garani qulula wa inna shafa'atuhunna la turtaja, shafi nawa ne?
ذلك
100. To
ثم أخبره جبريل
Sannan sai Jibril ya bashi labari
ما ألقاه الشيطان على لسانه
da abin da shedan ya jefa a bisa harshensa.
من ذلك.
Sai aka haƙurƙurtar da shi da wannan aya mai zuwa don ya samu nutsuwa.
ليطمئن. هذا قول المفسر.
Wannan shine zancen shi mai fassara.
مشى على حديث الغراني.
Na'am.
مشى على حديث الغراني.
Ya tafi a bisa wannan hadisi na tilkal garani.
وهو حديث موضوع.
Wannan hadisi ne maudu'i.
ما أتى إلا من طريق كلبي.
Ba to bai zo ba sai daga hanyar Kalbi.
وهو كذاب.
Shi kuma mai ƙarya ne a ruwayarsa.
معروف بالكذب.
To wato an abin sani ne wato da ƙarya.
وهذا مستحيل في حق النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan kuma abin korarre ne wato a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
أن الشيطان إذا أمكنه
Cewa idan dai har shedan zai samu dama
أن يقرأ على لسان النبي صلى الله عليه وسلم
ya karatu a bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama,
فلا نؤمن بالقرآن إذا.
to yayin nan in dai har shedan zai iya yin wani abu, za mu yi imani da Qur'ani ba yayin nan.
يمكن أن هذه الآية التي تقدمت أيضا بقراءة الشيطان.
Na'am.
يمكن أن هذه الآية التي تقدمت
Sai to sai imkani cewa ayan nan ta gabata ita ma To ai ita ma sai a riƙa zato da karatun shedan ne.
إذا نشك في القرآن،
Yayin nan sai mu riƙa kokonto a Qur'anin ma gaba ɗaya.
ونشك بالنبي صلى الله عليه
Sai mu riƙa kokonto ma akan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ونشك في الشريعة
Sai kuma mu riƙa kokonto a cikin shari'a ma.
تماما.
Na sai addini ya ɓaci baki ɗaya.
أعاذنا الله من صحة هذه الحديث.
Allah ya kiyaye mu daga ingancin wannan hadisi.
إنما هو كذب.
Kada dai shi ƙarya ne.
لا أصل له.
Ba yi da asali.
ولا يمكن بحال من الأحوال
Ba zai yi wa da hali daga cikin halaye
أن يصدر هذا لقول الله تبارك وتعالى:
wannan ya faru saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala:
إنا نحن نزلنا الذكر
mu dai mun saukar da alƙur'ani, mu kuma mu za mu kare shi, za mu kiyaye shi.
وإنا له لحافظون. ولقوله:
Da kuma saboda faɗinsa:
ولو تقول علينا بعض
walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
لأخذنا منه نعم، إذا لو قال مثل هذا القول
Idan yayin nan da zai faɗi irin wannan zance,
لوقع به هذا.
da wato wannan ya afku da shi.
فإذا هذا الحديث موضوع.
To yayin nan wato sai a san cewa wannan hadisi maudu'i ne.
وليس في الكتب.
Baya cikin wato littattafan hadisan nan guda shida.
إنما لا يأتي إلا من طريق الكلبي.
Wato bai zo ɗin.
إنما لا يأتي إلا من طريق الكلبي. إنما لا يأتي
Eh, kaɗai dai wato la ya ce hadisin nan ba zai zo ba sai daga ɗariƙin shi, hanyar shi Kalbi.
من طريق الكلبي. والكلبي كل أهل الحديث أجمعوا على أنه كذاب
Shi kuma Kalbi dukkan ma'abuta ilimin hadisi sun haɗu ala anna bisa cewa shi maƙaryaci ne.
ووضع للأحاديث.
Kuma ya ɗoɗɗora wasu hadisai.
وهذا الحديث من وضعه.
Wannan hadisi yana daga cikin wanda ya ɗora ya sa su a cikin hadisai.
الصحيح ما نقول
Abin da yake ingantacce shine abin nan da muke faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratul Najmi a gefen Ka'aba.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ سورة النجم حول الكعبة، وأول ما سمعت جماعة قريش من النبي
Wato farkon abin da jama'a Qurayshawa suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce suratul Najmi.
صلى الله عليه وسلم سورة النجم. فلما انتهى إلى آخر السورة
Yayin da manzo Allah ya kare zuwa har zuwa ƙarshen sura, sai manzo Allah ya salla, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sajada.
سجد النبي صلى الله عليه وسلم، سجدوا كلهم،
Dukkan su su ma sai suka yi sajada, musulman su da kafiran su baki ɗayan su, sai ɗaya kawai daga cikin su.
المسلمون والكفار جميعا، إلا واحدا منهم. قال: لا يعلوني دبري أبدا.
Kala ya ce, Wato dubura ta ba za ta ɗaukaku a kaina ba har abada.
أخذ قبضة من الأرض
Wato sai ya ɗauki wato labina daga ƙasa,
ووضعها على جبهته،
sai ya ɗora ta akan goshinsa.
قال: يكفيني هذا.
Sai ya ce wannan ya ishe ni. Maimakon ya je ya sajada, sai ya ɗauko ƙasar ya yi haka.
قتل كافرا. قتل كافرا.
To ƙarshe an kashe shi kafiri.
إنما الذي تقول الآية
Kaɗai dai wanda abin da ayan nan take faɗa
أن كل نبي بعثه الله
cewa dukkan annabin da Allah ya aiko yana zuwa ne da gaskiya.
يأتي بالحق. إنما الشيطان
Kaɗai dai shi kuma shaiɗan
نعم يلقي الوساوس
wato yana jefa wato waswasi a cikin zukatun shashin mutane,
في قلوب بعض الناس، فيكفرون بالنبي صلى الله عليه وسلم.
sai su kafirce da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
والله تبارك وتعالى نعم يذهب بما يلقي الشيطان
Allah Tabaraka wa ta'ala yana tafiyar da abin da shaiɗan ya jefa cikin shashin zukatan mutane.
في بعض قلوب الناس، نعم، فيثبت
Kuma yadda ya afku a cikin dukkan mutane tare da dukkan annabawa.
مع جميع الأنبياء.
Ba shi ne wannan magana ita ce.
Sai a kula da wannan layi.
Eh, eh, wannan layin ba?
Jalalain. Ƙa'idin.
Eh, sai a kula da shi ba? Eh, da shi da wa'yansu ma ai. Kaga wato wannan magana da ma shi wato Jalalain ya faɗa, tunda an ce maudu'i ne, kaga ba da ma ba hujja da za a gaskata ko a ɗauke shi. Eh?
Ce mahalli ne.
Mahalli ne ko? Ba
Ja layi.
Sai a ja layi ba?
Daga bi'il ƙa'idin nan ba da tuta.
Ai to kaga yin hakan kamar yadda Shehu ya faɗa, ai zai iya kawo kokonto cikin Qur'ani. Eh? Tunda za a ce shaiɗan zai iya shigo da abu, ka gani? Ba eh? Bai sani ba, zai wahala, akwai gyara, akwai gyara sosai. Kuma bayan shi kuma Allah ya alƙawari zai kiyaye littafin. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Zai ya ce zai saukar, kuma ya ce kuma shi ne zai kare. To kaga tunda ku yayi alƙawari, alƙawarinsa tabbas ne. Eh, babu saɓani a ciki. Eh, ba da alƙawil ba. To, bismillah.
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Sai Allah ya shafe ayyubdul ya ɓata ma yulqi shaytan, abin da shaytan ya jefa, sun mai hukimu, sannan ya kyauce ayati ayoyinsa, ayyusbitu ha, ya tabbatar da ita.
والله عليم حكيم.
Allah alimun masani ne bi liqa'i shaytan, da jefa shaytan ma su tura abin da aka ambata. Hakimin kuma gwani ne fi tamkinihi, cikin tabbatar wasu minu daga gare shi, ya fa'alu ma ya sha'u. Ubangiji dai yana aikata abin da ya so.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Don ya sanya abin da wato shaiɗan ya jefa, ya sanya shi fitnatan ainihin jarraba ce, lillazina fi qulubihim maradun, ga waɗanda wato jinya take zukatansu, ai shakkun kokonto, wani faƙun da munafunci, wal qasiyati qulubun, da wanda wato zuciyarsu ta kekashe, su ne almushrik. San abin da aka zo da shi din gaskiya ne, amma saboda bushewar zuciyar to sun ƙi karɓar wannan gaskiyar.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Hakika azzalumai su ne kafirai, sun tabbata cikin saɓani mai nisa, ai saɓani wato ɗauilin mai tsayi, ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, wal mu'minina da mu'mine, har su jara ala lisanihi zikru alihatihim, yayin da ambaton wato allolinsu ya gudana a cikin harshensa, wato bima yurdihim, da abin da zai yaddar da su, summa abdala zalika, sannan kuma sai Allah ya ɓata zalika wannan.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Don kuma wanda aka ba ilimi su san, wato su sani, wanda aka ba su ilimi a tauhida, wato tauhidi wal qur'ani da alqur'ani, su san cewa annahu, cewa shi alqur'ani alhaqu shine gaskiya, min rabbika, daga Ubangijinka, fa yuminu, sai su imani wato bihi da shi, wato hubita lahu qulubuhum, sai zukatansu ta nutsu bihi da shi.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Sai zukatansu ta nutsu lahu gare shi. Wa inna Allah, haƙiƙa dai Allah mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne zuwa ga tafarki wato madaidaici, shine addinin musulunci.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تاتيهم الساعة بغتة أو ياتيهم عذاب يوم
Zabu yawmin aqim. Wato waɗanda suke kafirci, kafiran nan wato ba sa gushewa fi miryatin, suna cikin kokonto, minhu daga alqur'ani, bima alqahu shaytan, da abin da shaytan ya jefa shi ala lisanin nabi, a bisa harshen annabi, summa ubdila ko kuma summa abdala, sannan kuma Allah ya bata shi, hatta ba za su gushe ba suna kokonto, hatta ta ce humus sa'atu, har sai da sa alƙiyama ta zo musu baktatan arabe, ai sa'ata mautihim, sa'an nan ta mutuwarsu, awul qiyam, wato awul qiyamatu, ko kuma alqiyama ta zo musu fujatan arabe, aw ya ce hum azabu yawmin aqim, ko azabar yini wanda yake bakarara ta zo musu, ko yawmu badr, shine ranar Badar, wanda la khaira fihi lil kuffari, babu alheri a cikin wannan wato ranar Badar din ga kafirai. Wato wannan rashin alherin karrihil aqimi, kamar wato iska ce bakarara, allati la tati bi khair, wanda ba ta zuwa da alkhairi. Aw huwa yawmul qiyamah, ko kuma wato shi wato yinin alqiyama ne, la laila fihi, wanda babu dare fihi a cikin sa.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Alhukku almulku, kaga dai mulki yau mai zin a wannan yini, ma'ana yinin alkiyama, lillahi na Allah ne wahdahu shi kadai. Eh, wa ma tadammanahu min al-istiqrari nasibul lizarbi ya hukumu bainahum, Ubangiji ne zai hukunci tsakaninsu, tsakanin mu'minai da kafirai, wato zai hukunci tsakanin mu'minai wato da kafirai da abin da zai bayyana gaba, gashi nan a ayar gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Na'im, kaga wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari sun tabbata cikin aljannan nima, falala daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Azabun muhin, kaga wanda suka kafirce kuma suka sarrafantar da ayoyinmu, wannan azaba mai wulakanci ta tabbata gare su.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Hazana, kaga wanda suka yi hijira cikin ɗaukaka addinin Allah, eh, saboda Allah suka yi hijira, ai da'a cikin bin Allah, min Makka suka yi hijira daga Makka ila Madina zuwa ga Madina, sun maƙutulu, sai kuma aka kashe su, aw matu, ko kuma suka mutu, to wa'annan la.